Wata sabuwar tattaunawa da aka fitar a yau tsakanin ƙasar Libya da kuma ita kanta ƙasar ta Nijar, wanda yanzu ita ma ƙasar Libya take buƙatar ganin cewa ƙasar Nijar ɗin ta taho an zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kamar yadda ake a da a lokacin gwamnatin mulkin farar hula. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers, haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika gwamnatin ƙasar Nijar ta sulhunta tsakaninta da ƙasar Libya a dangane da irin abubuwan da suka sha faruwa a tsakaninsu, wanda na sani kun sani an sha dambarwa ƙwarai da gaske a lokacin da aka kifar da tsohuwar gwamnatin mulkin Bazoum, ma'ana dai mulkin farar hula, mulkin demokuraɗiyya na cikin ƙasar ta Nijar, wanda ba da bayan haka aka dinga gallazawa al'ummar ƙasar Nijar waɗanda suke mazauna ƙasar Libya, wanda aka dinga cin zalinsu ana cutar su. A yanzu haka dai za mu iya cewa lallai babu shakka ƙasar Nijar, yadda sauran ƙasashe suke so su kulla mu'amala da ita irin yadda da aka bata aka yi baram-baram, lallai sun sha bamban da yanayin ma irin alakar da suke da ita a baya, wanda suke ganin ƙasar Nijar ɗin ta zamo zakaran gwajin dafi, haka zalika tana ƙara haskawa. Akan hakan suke neman taimako da kuma tallafi wajen ganin cewa ƙasar Nijar ɗin ta zo an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin samun ci gaban junansu baki ɗaya. Lallai babu shakka a wannan lokacin ƙasar Nijar tana ta ƙulla alaƙu da sauran ƙasashe kamar irin su Amerika da China da sauran ƙasashe. Sai dai har yanzu ba a hango za ta iya samun sulhu tsakaninta da ƙasar a Faransa ba, duba da ƙasar Faransa ita ce asalin wacce ta rene ta, sai dai ita ce wacce ta fara haifar mata da ƙalubale a lokacin da ta kifar da gwamnatin tsohuwar gwamnatin a Muhammad Bazoum, wanda ta kalubalance ta kuma ta sa sauran ƙasashen Afirka suka yi mata bore da na Turawa. Su dai kuma a yanzu haka ana ganin cewa lalle babu shakka ƙasar Nijar ɗin ta kai gaci. Ƙasar Faransa kuwa menene abin da za ta iya cewa ƙasar Nijar? Ƙasar Nijar sai dai ta kalli ƙasar Nijar, domin ƙasar Nijar ta yi mata nisa. A yanzu haka babu wani abu da zai iya sa ƙasar Faransa ta iya tsonewa ƙasar Nijar ido, duba da ta samu ɗaurin gindi ta kowane ɓangare. To masu mu ne da kullum dai duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da irin sulhun da ake so a yi a tsakanin ƙasar Libya da kuma ƙasar ta Nijar. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.